Iya ‘yan uwa, ku taho mu je Birnin Kudu, zuwa ga Shaihu Abubakar Birnin Kudu, masanin kitabu gami da sunnar Ahmadu, masanin aƙida mai kira kan gaskiya. Dakta fitaccen malami a gwagwarmaya da ya samu shaidar jami'ar Islamiyya, ga kyan hali da zama da kowa lafiya, fatan mu Allah daɗa wa dakta juriya. Tafsir na Alƙur'ani zai kawo mana da dukan bayani har da sharhi zai.
والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala da ya sare mun haɗuwa a wannan masallaci na Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan maraice na Talata, 7 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 a lissafin hijirar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 24 ga watan biyu a shekara ta 2026 a lissafin miladiya. Zamanmu na huɗu a karatunmu cikin Suratu Al-Ma'ida, a yadda muke bi na tafsirin Malam Abdurrahman bin Nasir Sa'di rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Jiya mun karanta wannan aya da malam ya karanta, kuma mun dunkulallen bayani na me ake nufi da lafuzan wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallah. Ya ku waɗanda suka yi imani, abubuwan da shari'a ke girmamawa da ɓangaren musamman abubuwan ibada da wurare, to kar ku warware alfarmarsu, kar ku keta alfarmarsu, kar ku halatta abin da aka haramta muku dangane da su. Haka nan kuma watanni masu alfarma. Wala shahr haram, a nan ya kawo ash-shahr haram, ya ambace shi mufradan, guda ɗaya, singular ko, amma jinsi ake nufi. Yawwa, in ku a jinsi ake nufi, to ana nufin duk watanni guda huɗu waɗanda suke wato masu alfarma tsararru, wanda muka ambata jiya kamar yadda yake a hadithin al-Imam al-Bukhari da ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ambatan waɗannan watanni guda huɗu, da Dhulqa'da da Dhulhijja da kuma al-Muharram da kuma Rajab. Waɗannan su ne al-ashhur al-hurum wanda Allah ta'ala ya yi ishara zuwa gare su a Suratu Tauba, cewa tun da ya halicci sammai da ƙasa, ranar da ya halicci sammai da ƙasa, haka suke a cikin littafin Allah. Littafin Allah ana nufin Lauhil Mahfuz. Yawwa, haka suke, sunansu yana nan an ambace su fi Lauhil Mahfuz. To kuma banda Ramadan ba wanda aka ambace shi da sunansa a cikin waɗannan watanni na ma guda 12 baki ɗaya da Allah ta'ala ya halitta. Su ko waɗannan guda huɗu dama ba ambace su ba sai a hadithin manzo sallallahu alaihi wasallam. To duk waɗannan suna da daraja, suna da girma, suna da matsayi, don haka kar a keta alfarmarsu. Walal hadiya, ko hadaya da aka ayyana cewa wannan hadaya ce an koro ta zuwa Makka akan hanya ta aikin haji, kuma aka taho da wannan hadaya, to kada a taɓa ta, kada a keta mata alfarma, kada kuma a hana ta isa Makka. Yawwa, kada a hana ta isa Makka ko ta hanyar a yanka ta a cinye, ko kuma ta hanyar sata da makamancinsu. Walƙala'id, da kuma rataye da ake ratayewa a jikin dabba alamar cewa ta faƙirai ce. Akan samu wani ƙyalle a rataya kuma sai a ɗaura takalmi tsoho lalatacce a jiki don nuna alamar cewa wannan abin da za a je a yanka na faƙirai ne. Wannan sun saba yin wannan tun a jahiliya. To kar a taɓa wannan dabba, ita ma a ƙyale ta. Wala aminal bait, hakanan waɗanda suka taho domin suna da nufin zuwa ɗakin Allah. Amina ana nufin qasidin, masu nufin su isa ɗakin Allah, wannan ɗaki mai alfarma. Yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, suna masu neman falala daga wurin ubangijinsu da kuma yardar Ubangiji. To kada a taɓa su suma, kar a gitta musu da wata fitina ko hana su ko sata ko fashi da makami ko makamancin wannan. Wa idan halaltu, to in kuka warware daga ihraminku, jiya mun faɗi abun a matsayin umuman ne, to amma malamai sun tattauna wannan abu akan cewa abinda ake nufi da tahalluli at-tahallul al-asghar, at-tahallul al-asghar, shi idan mutum ya ɗauko misali a tamattu'i zai yi, kunga idan ya umara ai zai aski ko yawwa, to wannan shi ma tahalluli ne, ba sai ya shiga na aikin haji ko kuma abin nan ya sai ran 10 ga wata ba. Haka nan in ya ɗauko hajjin ne kawai, to ran da in yayi jifa ran 10 ga wata, ai kun ga yayi mai daga yayi jifa ɗin nan ko yayi aski, to yayi at-tahallul al-asghar, to wannan ma ya halatta masa zai iya farauta, ba sai yayi tawaful ifada yayi tahalluli babba ba. Ai kun san dai yadda abin yake, wanda yayi aikin haji ya sani. Idan mutum ya ɗauko niyyarsa ta aikin haji ran 8 ga wata daga Makka, to yana cikin ihraminsa har ya bar Mina. In ya bar Makka ya tafi Mina, ya kwana a Mina. In ya kwana a Mina da safe da hantsi kuma a tafi Arfa. Daga filin Arfa a taho Muzdalifa, daga Muzdalifa da safe a taho Mina, sai a yi jifa a aljamratul kubra ko jamratul Aqaba, a tsallake aljamra as-sughra, a tsallake al-wusta. Ranar 10 ga wata ba za a jefe su ba, sai a jefe jamra ta ƙarshe, ita ce al-kubra. To mutum yayi wannan ko yayi aski ko yayi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa huɗu da za a yi a ranar nan, to yayi tahalluli mene? Ƙaramin tahalluli. In kuma ya tafi Makka har yayi tsawafi na ifada, wanda shine tsawafin rukuni, tsawafin ziyara, to in yayi wannan kuma ya fita daga mene? Ihrami gaba ɗaya, yayi at-tahallul al-akbar. To wannan wa idza halaltum fastadu din ana ishara ne zuwa ga at-tahallulul asghar, koda ba a kai an yi al-akbar ba, to za a iya farauta. An gane abin? Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada gabar da take tsakaninku da rashin shiri da ke tsakaninku da adawa da take tsakaninku da take zuciyarku dangane da wasu mutane, an saddukum anil masjidil harami, saboda sun kange ku daga ɗakin Allah, an ta'atadu, to kada waccan adawar ta ɗauke ku ku yi musu tsallake iyaka, ku ƙetare iyaka, ku aikata abin da bai dace ba wajen ramuko ko makamancin wannan. Ko nan gaba ma in sun kare ku, sun hana ku shiga ɗakin Ka'aba, shi ma duka dai kar ku yi ta'adda.
Nan ba ana ishara zuwa ga iya abin da ya faru a baya na hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yin umara da sauransu, ba iya shi ba, da shi ɗin da wanda ba shi ba. Ko da nan gaba in kuna jin zafi kafirai sun hana ku shiga ɗakin Ka'aba, to kada wannan abun ya sa ku ɗauki wani abu a zuciya yadda za ku wuce iyaka wajen ramukon abin da suka yi muku. Wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa, ku haɗa kai ku taimaki juna akan aikin da'a da kuma duk abin da zai sanya ku tsoron Allah da kusantar Ubangiji da bin dokokinsa. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, kar ku ba da gudunmowa da haɗin kai da taimako tsakaninku da juna wajen saɓan Allah da aikin zunubi da kuma keta haddi. Sai duk wanda ya nemi haɗin kanka akan ayi aikin alheri to kayi, kar ka ba da gudunmowa ga wani mummunan aiki da wani zai aikata, amma in kyakkyawa zai yi ka taimaka masa. Kar ka taimaka masa akan harkar shirka, kar ka taimaka ma wani da ba shi gudunmowa da taimako akan abin da ya shafi bautar wani wanda ba Allah ba, shine dai shirka, ko tsafe-tsafe da zuwa gun malaman ƙarya da ake kira malamai alhali bokaye ne, yau ko wata mata saboda raba aure, ko wani mai neman mulki ko kuɗi, zuwa wurin irin waɗannan abubuwan abu ne da yake cire wa mutum imaninsa ya zama ba musulmi ba. Ko yana sallah Allah ba zai karɓi sallarsa ba, ya kafirta, ya bar hanyar Allah. Domin sihiri da zuwa gun bokaye kafirci ne, ba sassauƙan ko ƙaramin laifi ba ne. Ana fahimtar abin? Yawwa. Duk yadda kake son ɗan adam, kar ka taimake shi akan wannan hanyar. Soyayyarka ga Allah da tsayuwarka gaban Ubangiji ita ce gaba. Allah ta'ala ya mana nassi a cikin Alkur'ani cewa sihiri da masu koyan sihiri ma kafirai ne, kuma aikin da suke kafirci ne. Kafirci ba ƙaramin irin sirriya ba, a'a, kafirci na fita daga addinin musulunci. Allah ya tsare mu. To duk wanda zai nemi taimakonka ku haɗa kai ku yi wani abu irin wannan, to kar ka yi. Haka nan abin da za a yi a cuci mutane, a yi zalunci, to kar ka shiga ciki, kar ka taimaka wa kowaye wanda yake azzalumi zai zalunci al'umma ta kowace hanya. Kar a haɗa baki da kai yin abin da ba daidai ba. La'alla kana ganin kamar kana tare da mai yin wannan aiki tuntuni, ko zai ji haushi in baka taimaka masa ba. To abin da ya wajaba a kanka shine ka tuno tsayuwarka gaban Ubangiji ranar da wancan ba zai ma komai ba, ba zai iya tare ma komai ba, ba zai iya hana ai maka wani abu ba, amma za ka tsaya gaban Ubangiji, kai ne ka je kai kaza kai kaza. Ranar da ba za ka yi ƙarya ba, ranar da za a rufe bakinka, hannu ya ba da shaida, ƙafa ta ba da shaida. Duk abin da ka aikata kai za ka ba da shaida da kanka, ba da baki ba, da gaɓuɓɓan jikinka. Kuma a lokacin shi wanda ka taimaka masa yana can yana fama da kansa, ko an riga an zo kansa an gama da shi ya wuce, ko kuma bayan an gama da kai za a zo kansa. Haka babu tsira, babu wani wuri da za ka je. In dai kana son kanka da alheri, to a duniya ka zama taimakon da za ka yi ko taimakekeniya da za ka yi da wani, to akan albirri wa taqwa ne, ba akan al'ithmi wal udwan ba. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allaha shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Yaqulu ta'ala, mana Abdurrahman bin Nasir ya ce Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallah, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, kar ku warware, kar ku halatta abin da Allah ya haramta muku, kada kuma ku keta alfarmar abin da Allah ya ɗauke shi da daraja. Su ne sha'airallah, alamomin addinin Allah. Wasu malamai suna cewa al'ibadatul kubra, ibadoji manya su ake nufi, hajji ko su azumi da sauransu, da kuma wuraren da ake waɗannan ayyukan ibada. Ai muharramatihi, abubuwan da suke Allah ya haramta su, ya ba su alfarma, Allati amarakum bi ta'zimiha, waɗanda Allah ya umarce ku ku girmama su, wa adami fi'liha, kuma kar ku aikata su saboda zaman su haramu. Yawwa, fannahyu, wannan hani, yashmalu annahya an fi'liha, ya shafi hani akan aikata waɗannan abubuwa in abin da aka haramta ne, wannan an i'tiqadi hilliha, da kuma hanin kar ka zuciyarka ta ƙudurci halarcin yin haka. Yawwa, kar ka ƙudurci cewa halal ne, shine ma'anan a halalta, shine la tuhillu. Yawwa, sannan a aikace kar ka aikata abin da zai keta alfarmar wannan abu, ko kar ka aikata abin da aka haramta maka. Fannahyu yashmalu annahya an fi'liha wan nahya an i'tiqadi hilliha, fa huwa yashmalu annahya an fi'l alqabih. Haka an hana ka, wannan hani ya ƙunshi hani ne dangane da wani mummunan abu, kar ka aikata wani mummunan aiki. Wa an i'tiqadihi, haka nan kada ka kudurci halarcin yinsa a zuci. Mun yi magana wannan ko jiya, cewa akwai bambanci tsakanin in an ce abu kaza haramun ne da aikatawar da kuma kudurta halacci, suna da bambanci wajen girma a matsayinsu na laifi. In ka aikata abin da aka haramta maka, to kana da zunubin ka saba wa Allah, ka aikata kabira min kaba'ir zunubi. An gane? Amma in ka ƙudurci halaccinsa, to wannan kamar ka ƙaryata Allah da ya ce haramun ne. Wannan ya fi girma. Shi wannan na biyun kafirci ne da zai sa mutum ya fita daga addinin musulunci. Ma ulima min addini bidarurati hurmatuhu, duk abin da a shar'ance tilas ba dama a jahilci haramcinsa a shar'ance, to idan mutum ya ce halal ne, to ya zama ya kafirta. An gane? Kamar mutum ya ce zina halal ce, duk wanda ya halatta zina ya kafirta, ya zama ba musulmi ba. Duk wanda zai ce sata halal ne, shi ma ya kafirta, ya zama ba musulmi ba. An gane? Da duk abin da aka san shi haramun ne, Allah ya haramta shi, to halatta shi kafirci ne. Allah ya tsare. Aikatawa kuwa ba kafirci ba ne. Yawwa, aikata mummunan laifi ne wanda mutum yana in ya mutu bai tuba ba, to yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. In Allah ya ga dama ya yafe masa gobe kiyama, in Allah ya ga dama ya azabtar da shi gwargwadon laifin nasa, sannan kuma a fidda shi saboda imanin da yake da shi, tunda ba kafiri ba ne shi, sai kuma ya dawwama a aljanna saboda imaninsa. Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Yace wa yadkhulu fi dhalika, haka ne ko? Yawwa, annahyu an muharramatil ihram. Yawwa, shine mahdhuratil ihram, abubuwan da aka haramta in mutum ya shiga ihrami, to duk sun shiga cikin nan. Shine kar a halatta su, kar a aikata su. Wa muharramatil haram, da kuma abubuwan da ba a yin su a cikin harami. Yawwa, yanke da sare bishiyar da ta tsiro daga asalin kanta, banda bishiyar da aka dasa ta. An gane? Bishiyar da take ta asali ce, a wuri take tintini. Yawwa, ko ta tsohuwar tsamiya, tsohuwar kuka, tsohuwar kaza da kaza dai daga cikin daɗaɗɗun bishiyoyi da suka fito da kansu, to an hana a yanke su. Ma bishiyoyi da aka dasa don adon gari, irin fulawoyi, wannan ya halatta a yi musu gyara, a aske su a gyara, ko da a cikin garin Makka ne. An fahimci wannan? Amma bishiya ta asali da ta fito da kanta, ba wadda aka dasa ba don ado, to waɗannan ko su an hana, saboda Allah ne ya tsiro da abinsa, ka bar masa kayansa a garinsa. Shi ne ma'ana ka girmama Makka, kar ka taɓa duk abin da ka gani. Abin da aka ce ko tsuntuwa in ka gani, ka bar kaya, ka bar mai shi, zai zagayo da kansa ya ɗauka.
Tsintuwa. Eh, kaga wani abu to ka tsallake kawai ka bar shi, mai shi zai dawo. Shi yasa zaka ga ana barin abubuwa ba tare da wani mai gadi ba wani lokaci. Duk da zamanin mutane sun caccanza sosai, ba komai ake bari ba, tunda wani sata ma fa ya zo, vizan ma da aka yi masa don ya sata ya zo, kaga ko ya zai bar tsintuwa? Ka bar masa tsintuwa kyauta ka bar masa. Allah ya kyauta. To waɗannan abubuwa dai abin da yake nuna maka shine girman garin. Kai ka san daban wannan garin daban yake da garinku. Don haka abin da kake na halaye da abubuwa marasa kyau a garinku, to in ka zo wannan wurin karkai, tunda wuri ne da Allah ta'ala ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Wanda yayi nufin wani abu na ilhadi kawai za mu dandana masa azaba mai radadi. To ballantana wanda ya aikata nufi, nufi kawai ka ce zan je maka in yi kaza na tsiya, to kawai sai an dandana ma azaba da wannan niyyar, ko baka je ba. Don haka wurin daban ba wuri ne da mutum zai saki jikinsa ya aikata duk abin da yake so ba. Allah ta'ala ya kyauta. Shi yasa dole ne duk abin da za a yi na ƙoƙarin haɗin kai na tsaftace wannan wuri daga dukkan abin da ba daidai ba. Idan mutum yana da dama ko Allah ya ba shi iko wajen shugabanci da sauransu, to duk abin da zai ba da dama a tsare wannan wuri ya ci gaba da zama tsararre, to lallai wajibinsa ne ya aikata. Yawwa, kuma ba wani abu ne za ka zo kana zagin shugabannin wurin, don me suke matsawa mutane, don me suka yi kaza, don me suka yi kaza. A sun san girman wurin da yake hannunsu. Haka ba za ka zo ka kawo musu shegantaku iri-iri, a ce za ka aikata, ka ce kana da yanci ka yi abu kaza, ka yi abu kaza, kuma ba za a kama ka ba. Wannan ba daidai ba ne. Yawwa, ka duba girman wurin ka yi a matsayinka na musulmi. Karka ce ai mutane da yawa ma suna yi, ko wani yana yi, kai kadai za a tambaye ka gobe kiyama me yasa kai go. To kar ka jefa kanka. Allah ta'ala dai ya tsare mu. Duk dai na san kun fahimci waɗannan abubuwa. Sai sai walasha yawa ya ce wa yadkhulu fi zalika, daga cikin abin da zai shiga cikin wannan abin da aka umarni a kiyaye kuma kar a warware, kar a wato zubda darajar sha'airullah a cikinsu, ya ce yadkhulu fi zalika ma nassa alaihi bi qawlihi, abin da Allah ta'ala yayi nassi a kansa da ya ce wala shahr al haram, yawa ko watanni masu alfarma, kamar na ambata wannan jinsi ne ko alifun da lamun da aka sa ta jinsi ne. In ko aka faɗi lafazi mufradi aka sa masa alifun da lamun da take nuna jinsi, to duk abin da ya siffantu da wannan siffar ya shiga ciki. Yawwa, ba wani guda ɗaya ake nufi ba, ba watannin haji kawai ba, watan haji ake nufi, duk da watan haji ma ba ɗaya ba ne ko? Yawwa, watannin haji ba ɗaya ba ne. To sai shi wala shahr al-haram ay la tantahikuhu bil qitali fihi. Wannan duk watan da aka ce wata ne mai alfarma, to kar ku keta haddinsa, shine intihaki, ka zubda mutuncin abu da hali marar kyau, alfarma da yake wurin ka keta alfarmar wurin, bil qitali fihi, ko ta hanyar yin yaƙi a wurin, wa ghairihi, da wani abu da ba ma yaƙi ba, min anwa'i zulmi, na nau'o'in zalunci. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah ta'ala ya ce lalle lissafin watanni inda Allah a wurin Allah 12 shahran, watanni 12 ne. Nassin alkur'ani ko wata wata guda 12 yawwa, fi kitabillahi, haka yake a littafin Allah, ana nufin alauhil mahfuz, yawma khalaqa as-samawati wal ard, ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa, haka aka buga watanni ma guda 12 ne.
Ko? An gaya mana wata 12 kuma shine shekara ɗaya. Mun san lissafin shekara, mun san lissafin watanni. Yawwa, wata an hada shi da nan wata da ake nufi lissafin. Yawwa, shi kuma wata wanda yake sama, halittar Allah da ake kira wata, wanda muke kallon jaririnsa a farkon lissafin wata, mu ce wata ya kama. To wannan shi kuma alƙamar ake kiransa ko? Yana ƙaramin hilal, ya cika albadar. Yawwa, to wannan halittar ita ce alamar wannan lissafin. An gane? Yawwa, farkon fitowarsa a ce 1 ga wata, haka za a yi ta lissafi, ran da ya ƙare za ka ga watan ya ƙare. Haka wanda Allah ke nufi a nan, me yake nufi? Lissafin yake nufi. Yawwa, waɗannan lissafin wata ɗaya, biyu, uku, amma ita halittar watan, to watan guda ɗaya ne. Kun gane? Yau ba watannin guda 12 ba ne, ita halittar da take sama mai suna wata, da jaririn wata, da kuma wata kammalalle da muke gani da yake haske, da muke kira farin wata, to wannan guda ɗaya ne. Yau akwai halittu dai daban-daban da kuma taurari daban-daban, amma lissafin ce wannan watan Muharram ne, wannan watan menene ko Safar ne, wannan watan Rabi'in al-awwal ko Rabi'in al-akhir, Jumada al-ula, Jumada al-akhira, Rajab, Sha'ban, sai kuma Ramadan, sai Shawwal, Dhulqa'dati, Dhulhijjati, shikenan watanni shekara sun kare. To wannan menene lissafin ne? Yawwa, an hada shi da wannan lunar month da shi ake lissafi. Wannan shine lissafin da aka sani. Shi yasa kun ga haka lissafin nan yake kafin masu wasu addinan su jirkita nasu addini. Addinin Yahudanci haka suke amfani da wannan lunar calendar. Daga baya suna Babil suka canza, ko ana a hankali a hankali suka canza abin da suke amfani da shi ya koma wannan, amma har yanzu akwai masu amfani da lunar calendar a cikin Yahudawa. Kiristoci da Rumawa suka ƙwace musu addini, suka sake fashioning ɗinsa yadda suke so, suka fita suma daga wannan lissafi na kalanda, aka koma addinin Romawa masu bautawa taurari da halittar sama, suka koma kuma wato lissafi da rana, suka bar lissafi da wata. Amma asali akan wannan suke. Tunda kuma wannan zai ƙara ƙarfa, abin da zai ƙara ƙarfafa mana wannan zance shine faɗin Allah yawma khalaqas samawati wal ard. Ba sabon abu ba ne, ba zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da musuluncin la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ba shine ya zo da wannan shari'ar ba. A'a, yawma khalaqas samawati wal ard, haka lissafin watanni yake guda 12. An fahimta? Yace minha arba'atun hurum, a cikin su waɗannan watanni 12 akwai guda huɗu hurum waɗanda suke masu alfarma ne, suna da daraja, ba a yaƙi a cikinsu. Sai Allah ce zalika dinul Qayyim, wannan shine addini tsayayye mai ƙaƙƙe. Fala tadlimu fihinna anfusakum, dan haka kar ku zalunci kawo fihinna, ai fi hadhihi al-ashhur al-12, a waɗannan wata abin nan al-ashhur al-hurum al-arba'a, waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma, shine fihinna ɗin nan kansu take komawa. Watanni guda nawa? Guda huɗu masu alfarma. A suratul Tauba wannan take mun yi magana dama jiya. To malai ya ce wal jumhur min al ulama ala anna al qitala fil ashhur al hurum mansukhun. To nan malam zai shigo mana tattaunawa ne akan mas'ala fiqhiyya, kuma mas'ala ce ta fiqhu. Shin wannan haramci na yin yaƙi a watannin nan guda huɗu, ku riƙe su da Muharram, ko in ce kafin Muharram Zulqa'dati, da kuma Zulhijja da Muharram, sai Rajab, ko? Yawwa. Waɗannan watanni yin yaƙi a cikinsu bi ma'ana ibtida'ul qital, bi ma'ana ibtida'i alqital.
Farar yaƙi shi aka hana, amma addaf'u, ba da kariya ga addini da kuma rayuwar musulmi in kafirai suka kawo hari, ba za ku kwanta ku ce muna cikin al'ashhurul hurum ba, sai a zabura sai a yaƙi. An gane? Yawwa, a fare shi a wannan watannin shi aka hana. Hakanan yaƙin da ake cikinsa kafin watan ya zo, ci gaba da shi, shi ma ba a keta wannan alfarmar ba, wanda an riga an fara ne. Da haka ibtida'in sabo shine malamai suka yi magana ake. To wannan hukuncin yana nan har yanzu ko kuwa an shafe shi? An gane? Yau jumhurin malamai, da yawa daga cikin malamai, wanda in an ce jumhuri ba wata ƙungiya ba ce, a cikin adadin fuqaha'un ne. In misali daga cikin abin da aka saba na al'a'immatul arba'a ko mazahibuhum da mazhabobinsu, idan suka saba a wata mas'ala ya zama an sami rinjaye, to wannan rinjayen su ake cewa jumhur. An gane? Yawwa, jumhur ake cewa ba jamhur ba. Eh, aljumhur. Eh, to wannan rinjaye, misali a ce tsakanin mazhabar Abu Hanifa da Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, misali muke bayarwa, idan mazhaba uku ra'ayinsu ɗaya, to sai a ce jumhuri, sai zama ɗayan ya fita daban. An gane? Yau su kuma wannan irin wannan hali ambatansa za a yi. Amma akan samu situation ɗin da sun haɗu da al'a'immatul arba ɗin da wasu al'a'imma ɗin ba waɗannan al'arba ba, to shi ma nan sai a duba waɗanne ne suka fi yawa, to sai a kira su jumhur. Don haka ba wata ƙungiya ba ce, amma a wannan mas'alar, kowace mas'ala shi wannan jamhara ɗin ko itibarin wanne ne suka fi yawa, su waye jumhur ɗin, yakhtalif min mas'ala ila mas'ala ila ukhra. Yawa, yana bambanta ne daga mas'ala zuwa wata mas'ala. Kun fahimci zancen nan? Yawwa, ɗaliban ilimi zaka ga da yawa wasu sukan kuskure fahimtar wannan abin, sai su ɗauka wata jama'a ce ko a cikin salaf a magabata sunansu jumhur. A ba wasu ajiyayyu ba ne in ka gansu sunansu jumhur. A'a, a kowace mas'ala in aka saba sai a duba adadin waɗanda suka saba, wasu kaɗan ne suka saba da yawa, sai a ce to da yawan nan su ne jumhur. Shi kenan abin da ake bi. Kun gane yanzu? Yau ita wal jumhur min al ulama ala anna al qital fi al ashhur al hurum mansukhun. Da yawa daga malamai sun tafi cewa an shafe wannan hukunci. Yawa, an shafe cewa idan yaƙi ya taso za a yi shi ko da a watannin nan ne guda huɗu, to ya halatta a yi. Wancan hukuncin an shafe shi. Me ya shafe shi? Shine faɗin Allah ta'ala bi qaulihi ta'ala da ya faɗi a suratu at-tauba aya ta 5, fa idan salakha al-ashhurul hurum, idan waɗannan watanni al-hurum suka wuce, faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, to ku kashe kafirai mushrikai duk inda kuka same su. Sai suka ce wannan ayar ta shafe wancan hukunci. Ana fahimta? Yawwa, wa ghairi dhalika min al-umumati, da kuma wasu ayoyin ma ba wannan ba, ko kuma wasu dalilai wanda umumat ne. In an ce umumat, abin nufi dalili ne in a general sense, yana ya faɗi abun amma ba nassi ba ne a matsala. An gane? Zai zama zahiri. Yawwa, zahiri ne kuma ba nassi ba ne a matsalar cewa daga yau har duniya ta tashi an canza wannan hukunci. Ba nassi ba ne, domin zai iya ɗaukar a wannan shekarar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci Makka da yaƙi kuma aka farlanta aikin haji, to in aka go wannan alkawari da aka yi, to domin wannan lokacin da aka saukar da suratul Tauba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki sayyidina Abubakar A je a karanta wannan ayoyi a Ka'aba, cewa duk alkawarin da aka yi na yaƙi to yau an kawo ƙarshensa. Ina mushrikai da aka yi alkawari da ku cewa babu yaƙi tsakaninku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to an aje muku alkawarin. An fahimci abin? Yawwa. To kuma wannan abin daga wannan ne, wannan shekarar aka faɗi cewa waɗannan watanni in suka wuce a yarjejeniyar yaƙi ita ma ta ƙare. Fala'alla abin da ake nufi ishara zuwa ga waccan shekarar, ba kawai har abada ba. An gane? To amma jumhurin malamai sun fahimci a cewa a mansuhi ne. In an ce me mansuhi, ai kun san me naski ko? Yawwa. Kun gyaɗa kai kun ce eh. Me naski? Eh, a makaranta muke. Naskh. Na ana wa zai gaya mana? Ma Nura ko na bayan ma Nura? Nan ce naski, me ake nufi? Shafewa. Na'am. Yawwa. A malamai da yake kalmar sokewa ko wannan taku ce, malamai suna cewa raf'u hukmin shar'iyyin ko yawwa thabitin bi khitabin shar'i bi khitabin mutarakhin anhu. Yawwa, hukunci na shari'a wanda dama ya tabbata da khitabin shari'a. Khitabin shari'a ana nufin dalili na shari'a, ƙur'anin aw sunnata. Hukuncin da ya tabbata da dalili na shari'a da aka yi magana da al'umma da shi, to a ɗauke hukuncinsa, wannan hukuncin a ɗauke aiki da shi da me? Da wani khitab ɗin, khitab, domin dama al-hukmu kana thabitan bil khitabi ko faraf'uhu yajibu an yakuna bi khitabin akhar. Yawwa, dama shari'a ce ta ɗora hukuncin, to babu mai ɗauke hukuncin sai wa? Sai shari'a. To samun wani dalilin yayi wannan shi ake kira mene? Naskhi. Yawwa, shine dai muke kira shafewa. Kuma in ka ga dama ka faɗi wancan sokewar. Yawwa, duk da matsala ce da ina jin 'yan shekaru da suka gabata mun taɓa zancen a kai, da wannan matsala ce da agun malamai ba mai sauƙi ba ce. Ka karanta littafin usulul fiqh yau da maganganu na malamai a kai, sannan ba matsala ce mai sauƙi a da nan da nan kawai mutum ya ce ai wannan aya ta soke wannan, kawai bi mujarradin ganin abin nan at-ta'arud wanda yake zahiri ne, zahara laka anna hunaka ta'arudan, kai ne abin ya bayyana gare ka cewa wannan aya ta saba wannan. An fahimta? Da haka idan ba nassi aka samu cewa abu kaza da aka ce ku daina yi yanzu ku yi, kun wannan nassi ne. Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur ko quburi ala fazuruha. Aga wannan nassi ne, shi yasa kullum a malaman suna tattauna matsalar naski a kutubu usulul fiqh sukan kawo wannan a matsayin misali. Da dai wasu dalilan har yanzu da ayar suratul tauba ta maganar qitali ko wannan fa in yakum minkum 20 sabiruna ko yawa ta suratul Anfal kai ba tauba ba yawa. To suka waɗannan su ne manyan misalan da aka kawo saboda nassi ne kuru-kuru cewa da an hana ku kaza ko an halatta muku kaza yanzu a'a, ko kuma an tsananta muku a abu kaza to yanzu an sauƙaƙa muku. Fal'ana khaffafa Allahu ankum ko wa alima anna fikum da'fa. A yanzu Allah ya sauƙaƙe muku saboda ya san cewa akwai rauni tare da ku. To kaga wannan nassi ne kuru-kuru cewa wannan an yi naski, an canza hukunci. To duk inda ba nassin aka yi ba, to ba abu ne mai sauƙi malami kawai ya buɗe baki ya ce wannan aya ta shafe hukuncin wannan aya ba. Akwai magana mai kyau da al'imamu Tabari a cikin tafsirinsa, in ya kawo maganganu wasu sun ce wannan aya ta shafe wannan, zai ce wala dalil alaihi.
Yau sau da yawa yana yawan faɗi a ayoyi da yawa, zai ce babu dalili akan haka zahiri. Shi yasa idan akwai damar da malamai a tafsirin Alƙur'ani za su fassara kowace aya ta yi aiki ba tare da bayanin cewa wannan aya ta saba wa wannan aya ba, har kana ƙoƙarin ka ce a aje wannan Makkiya ce, wannan madaniya, don haka a aje aikin wannan a koma wannan, karkai gaggawar wannan, saboda hatsarinsa, saboda ba kowa ke yi ba. Za ka kai kanka zuwa ga matakin ga Allah ya yi magana ka ce ta daina aiki, ko ba haka ba ne? To wannan abin kun ga ba mai sauƙi ba ne. Shi yasa iddi'a'in naskhi yake buƙatar nassi alal aƙalla daga malamai, in ma baka samu nassin Qur'ani ƙuruƙuru ko nassin hadisi akan hukunci kaza an ɗauke shi ba, ya zama adadi mai yawa ne na malamai suka ko ijma'i ne cewa abu kaza an daina aiki da shi an koma kaza. Kullum dai mun zo irin wannan mahalli mukan yi faɗakarwa da nasiha ga ɗaliban ilimi, don Allah a daure a bari a tafasa kafin a ƙone, ko? A bari a tafasa kafin a ƙone, a shiga waɗannan majal ɗin. Kai haƙuri ka kwantar da kanka ƙasa, ba sai ka ɗago kanka ko a sani ba, ka yi haƙuri ka je ka yi ta karatu, a yi ta karatu. Karatun yawa ne da shi, yana da faɗi sosai. Duk wanda yake wata gigiwar ya gama sanin komai, to a lokacin ya bayyana wa mutane rashin saninsa. Akwai bayan Allah da Allah ya hore musu kwanya nan da nan suna karanta abu sun riƙe, yawwa, amma su ma sukan fada cikin yau da kullum, ko ba haka ba ne? Haka lamarin ba na bugun ƙirji ba ne, lamarin shine na kayi abin da zaka bauta wa Allah daidai da shi, yawwa, kuma ka sa mutane akan abin da ka sani na ilimi. In kai kuskure aka tuna maka kuskure, ka gode, alhamdulillah, Allah saka da alheri, sai kuma ka canza, sai ka dawo abin da yake daidai. Shi ilimi ba a ƙaryarsa, ba a ƙarya. In baka sani ba, duk wanda suka san shi sanin suna jin magana ka sun san baka sani ko yawwa. Da haka shi yasa nakan yi nasiha ga ɗalibai, ko ba ɗaliban ilimi ba, wasu ba galibi ba ɗaliban ilimi ba ne, irin dai masu san malamai haka a Facebook, ai ta yabawa ne, kai ai wane kaza da kaza, da wannan abin da ake marar kyau farkon Ramadan nan ai ta sawa bana tafsirin wani malami za ka gani, sai mutane su ta rubuta malamai haka, ai wane yake so, wane yake so, duk ba shi da amfani. Da Allah jama'a ku fita daga wannan. Wallahi sawa malami gururi ya riƙa jin shi ya kai wani matsayin da babu wanda ya kai shi, ko kuma ba wanda ya kai shi fahimta, ko kaza ko kaza ko irin wannan, hatsari ne gare shi. Haka a taimaki malamai da ɗaliban ilimi don Allah a daina jefa su irin wannan ramu, ku bar su, bautar Allah suke yi. Duk wanda ya faɗi wani abu ya dangana wa Allah bayan ba daidai ba ne, to shi za a tambaya, ba kai da kake ziga shi cewa malami ne mai riƙe kaza, mai riƙe kaza, ya haddace kaza, ya haddace kaza. Zigarka la tuqaddimu wala tu'akhir. Yawa, maganar ita ce shi ya dora wa kansa wannan nauyin cewa zai zauna gaban mutane ya gaya musu a madadin Allah, Allah ya ce abu kaza ka daidai ne, abu kaza ba daidai ba ne. Don haka tun da ya dora wa kansa wannan nauyin, bar shi da abin da ya ɗauka wa kansa. Shi Allah zai tsere tambaya, me yasa nan kace halal ne bayan haram, me yasa nan kace haram ne bayan ku halal ne? Kaga kuwa ran kiyama mutum shi ya san kariyar da zai ba kansa. Amma yanzu a zo ana ɗaukar abun wani abun burgewa ne. Wannan yana da kyau da Allah da ɗaliban ilimi da sauran, ina ce sauran jama'a, ina nufin masu sha'awar malamai da bin malamai da kuma sha'awar karatunsu, yawwa, waɗanda su ba ɗaliban ilimin ba ne. Kawai dai zamani muke ciki tunda ana siyasa, kuma jama'a kowa da wanda yake burge shi, da kuma celebrities kowa da wanda ya zaɓa, to sai muka ɗauko wannan abin shi ma muka shigar da shi cikin addini. Wannan abin ba daidai ba ne. Har kaga an samu wai abin nan, musamman Facebook da suke ziga mutane wai followers, followers, har wani murna ake ma wai ka samu follower guda kaza. A ziga ka ƙarya, a ziga ka zancen da baka shirya ba, ko In an faɗa maka wani sai a ce wani maza ka yi ƙoƙari ka ƙara followers da fidda wani sabon zancen daban. To in ba ka da abin da ka faɗa fa, kaga sai ka yi ƙarya. To don haka, don Allah, waɗannan mutanen su suna da maƙasudinsu na ƙirƙirar waɗannan abubuwan. Suna da manufarsu ta ƙirƙirar waɗannan abubuwan don su san duk inda muka dosa ne. Yawwa, duk wanda yake bin mai kake faɗa a Facebook, to ya san duk aƙidarka. Shi yasa yanzu a wasu ƙasashe, kar mu shiga wani zance dai, a ƙasashe da yawa yanzu in ka je neman visa, to abin da suke nema kawai email account ɗinka da kuma handle ɗinka na Facebook ko Twitter ko me. Shi kenan abin da za ka faɗa. Kana ba da wannan, ba ruwansu da ka cike form kaza ma ka cike form kaza, kawai passport ɗinka sai a ga waɗancan, sai su je su yi tabinka, za su san ra'ayoyinka, suwa kake suke burge ka, waɗanne malamai kake abin nan. Da haka kai in ɗan ra'ayin da ba sa so ne, ba dama ka ɓoye musu, saboda lokacin da baka san ana kallon ka ba, ka bayyana ra'ayinka, ka yi faɗa da wani, ka zazzagi wani, ka ci mutuncinsa, ka faɗi kana goyon bayan malami kaza, duk ra'ayi na kashe suwa ne tare kake da shi, ba dama ka ɓoye. Da ka za a gano kai ɗan ta'adda ne, duk ka faɗi waɗannan abun, ko ka taɓa fatawa, ko kana bibiyar malamai masu ra'ayi iri kaza iri kaza. Kun gane wani abu? Da haka ake wasu ƙasashen ba za ka shiga ba dama sai an bincika waɗannan abu. Da ka shi yasa ku kiyaye don Allah, kowa ya faɗi iya abin da ya san zai iya ba da kariya a kansa duniya da lahira. Kuma ba wajibi ne komai sai ka faɗa, ka faɗi abin da zai yi amfani. Kun sa mun shiga wa'azi. Alhamdulillah ne. Abin da nake so in faɗa shine don Allah ɗaliban ilimi a zauna a ƙara karatu. Matsalolin usulul fiqh nan ba magana ce ta in kaga dama ba. At-ta'amulu ma'an nususi ash-shar'iyyati babban abu ne. Mu'amala da nassoshin shari'a babban abu ne ga ɗalibin ilimi da malami. To in ko za ka yi, to dole ka koyi yaren malamai da yadda suke wannan mu'amala. In baka sani ba, ka tsaya a iya zahirin nassosi za ka yi ta hukunci akan mutane, to za ka aukar da kanka da al'umma cikin fitina. Ana fahimtar wani abu? Don Allah a tsaya a karatu, kuma ka yi ƙoƙari ka sabar wa kanka duk wani ra'ayi da za ka ɗauka. Don Allah ka tsaya ka duba ka ga cewa wasu malamai sun riga ka, ka ɗauki ra'ayin da wasu suka riga ka. Kun gane zance na? Yawwa, kar ka riƙa ganin abun burgewa ne ka fito da wani abu da baka taɓa jinsa ba. Ka shiga ɗaki, ka hana kanka bacci, ka yi ta karance-karance, ka ɗauko littattafai, ka buɗe nan, ka karanta, ka karanta, ka gano wani abu baka taɓa jinsa ba sai ranar. Sai ka ce kai kai kai, kana fitowa gun karatu kawai sai ka feso shi cikin jahilai. Wani abun kuma zai iya kaiwa matsala, zai iya tada hankali, zai iya tada rikici, alal aƙalla ko shubuha. Yawa, ya zama kana da alaƙa da ɗaliban ilimi, ba matsala ba ce ka buga wa wani malami waya, ko abokinka ma da kuka karatu tare, ka san shi ya san ka. Ni ko ina karatu na gano kaza, wai abin nan dama haka yake? Ce eh, ai wani ma har ya rubutu akan kaza, ga littafi nan zan aiko maka. Shi kenan ka karu. To amma mu ƙoƙarin mu burge ɗin nan, kowa sai je binciko abu ya zo ya fesa abun tafsiri ba tare da ya bi cewa zancen malamai ba ne. To sai ka ga nan da nan ana ƙara hargitsa al'umma. In sai tafsiri ba iya ina nufin tafsirin bana Ramadan da sauransu ba, da duk darussa nake nufi. Yawwa, mutum yana da darasi, yana da kyau abin da kake tafiya a kan saɗin, in bincike za ka yi mai kyau, to ka yi bincike da yake research ne da za a iya dogaro da shi. In kuma ba haka ba, ka tsaya a kan abin da wasu malaman suka ambata. Na ji malam wani ya faɗi kaza, malam wani ya faɗi kaza, fatawar lajinar da'ima sun ce kaza, fatawar malamai kaza na ƙasa kaza sun ce kaza. Yauwa, sai ka kawo, sai ka yi shuru. In wani ne da ya matsa, sai ka faɗa masa abin da kai kake bautawa Allah da shi, Ka faɗi iya fahimtarka, sai ka ce na gina abin da na fahimta ne daga malam wani da ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. An gane? Ma ba ka ƙudurci ra'ayi wanda gobe za ka sake wani karatun da ya soke shi, amma a yau ɗin kuma har kai faɗa akan wannan ra'ayi, har ka zagi mutane saboda ba su fahimci abin da ka fahimta ba. Wannan ba abin da yake fito da shi illa ba sai na faɗa ba. Allah kyauta. Zo mu je. Sai ce wa ghairi dhalika min al-umumati allati fiha al-amru bi qital al-kuffari mutlaqan. Suna kuma kawo wasu abin nan dalilan na shari'a wanda yake akwai irin wannan general umarnin a ciki cewa a yaƙi kafirai. Wal wa'id, yanzu kun ga irin abin da wasu kiristoci suke yi saboda yaɗa shubuhohi akan musulunci da sukan addinin musulunci. Suna bibiyar waɗannan ayoyi na cewa a yaƙi kafirai, ku kashe kafirai, sai su ɗauko su har sun haddace da lambobinsu, suna karantar da mutane, suna tsoratar da waɗanda ba musulmi ba. To kun ga in kuka je ariyar musulmi an umarce su su kashe ku. To wannan abin nan traumatizing mutane da jefa musu firgici da tsoro saboda za su zo ƙasashen musulmi, wannan ba daidai ba ne. Yawwa, a matsayin mutum mai hankali, ko da kana da ƙiyayya ga musulunci, to kar ka yi musulunci ƙarya. Ka duba abin da malaman musulunci suka faɗa. Irin yadda in aka ɗauko Bible ana faɗa sai ka ce ai ba a fassara daidai ba ko? To haka shari'ar musulunci, masu ilimin musulunci su suka sani. Yau a daina yin ƙarya, a daina yin zalunci. Musulunci ba addinin kashe-kashe ba ne. Da addinin kashe-kashe ne da ba a samu musulmi waɗanda ba musulmin ba sun zauna a garuruwan waɗanda suke musulmi, ko ba haka ba ne? Yawwa, amma ga shi nan, duba ku ga yanzu waɗanda suka zo daga kudancin Najeriya yadda suke prospering a business, suna jin daɗinsu, hankali kwance, suna karatu a jami'o'inmu. Shi sa har ya zama babu true federalism a any Nigerian university in ba arewa ba. Ko ba haka ba ne? Haƙiƙanin ka je jami'a ka ga 'yan kowace jiha sai a arewa, saboda sauƙin kan da muke da shi da musuluncin da ya karantar da mu tolerance ɗin da ake cewa ba mu da shi. The most tolerant mutane su ne musulmi. Amma yanzu da yake mun shigo season ɗin yaƙin musulmi, kullum ana gaya wa mutane cewa ana tsoratar da sauran masu addinai cewa musulunci shine ya kawo kaza da kaza. Je ka karanta history ka ga yadda musulunci shi ya ba da, saboda tolerance ɗinsa, ya ba da kariya da wurin zama ga Yahudawa. Yahudawa da kansu suka rubuta cewa ba su samu lokacin da suka ji daɗin rayuwa ba da har suka rubuta littattafai cikin kwanciyar hankali irin a daular musulmi. Haka Kiristoci, ɗauko tarihin Salahuddin al-Ayyubi da makamantansu, wanda bayan ya yi yaƙin an ƙwace Baitul Maqdis, kuma ya kira Yahudawa da Kiristoci ce duk su zo su zauna ciki. Amma Kiristoci in suka samu dama aikinsu kisa, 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 a kashe musulmi, a kashe musulmi. For what? Tarihin ba haka yake bai da kuke tsammani. Yawwa, a koma da Allah a yi karatu kuma a yi adalci. Yawwa, kuma har yanzu ba ma kira, ba ma goyon bayan a tashi a farma wasu al'umma. Yawwa, duk yadda abu ya lalace, duk irin harin da ake da sauransu. Kuma alhamdulillah wannan shine abin da ya yi balancing equation ɗin ƙasar nan take ci gaba da zaman lafiya. Wanda ba don haka ba, da yanzu duk an hargitse. Irin abubuwan da ake wa mutanenmu yanzu har satin da ya wuce Port Harcourt ne da ina ne da ina ne, duk muna da labari ai mun sani. Amma da san tashin hankalin ake a wannan darussan sai a zo a ce to jama'a ku tashi, sai a fita. To kuma muka tashi mu za mu yi wa kanmu hasara. Je a kashe dukiyoyin al'umma wanda bai ji ba bai gani ba, kuma a cikinmu akwai marasa tarbiyya, akwai barayi, akwai waye, su amfani da wannan dama kuma su je su yi nasu ma ta'adi. Da haka wannan abun ba abin da ake halatta shi ba. An fahimci abun? Yawwa, mob action da ya faru na kisan irin su wanda suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wuri-wuri, wannan mob action ne irin yadda su suke aikata haka a kudancin Najeriya in sun kama barawo. Daga an ce ole kawai barawo, to shikenan fa rayuwarsa ta kare, sai a nada masa taya, Wannan shine mob action. The same thing shine abin da yake faruwa in mutum ya kasa haƙuri, ya zo a cikin musulmi ya zagi abin da ya fi komai daraja a gunsu. Ai ba kowa zai iya haƙuri da wannan ba. Ba a rubuce yake a shari'ar cewa a riƙa yin haka, babu wanda ya ba da umarni. Kuma a lokacin da aka yi irin wannan, za ku ga shugabanni suna fitowa, ba wai tsoro ba ne. Sarki musulmi mai alfarma ya fito ya ce wannan ba karantarwar addini ba ne, kuma da gaske yake, gaskiya ne. Ba don ka ji abu wani ya zagi annabi shi kenan kawai sai ka je ka ɗauko makami kashe shi. A'a, ana kai shi gun hukuma ne, ana kai shi gun hukuma ne. Ko da hukumar ba ta hukuncin ba, alal aƙalla ta ɗau mataki ta ce masa kar ya ƙara wannan abu, kuma a daina ko a canza ya tashi daga garin ko makamancin waɗannan, a yi abin da yake maslaha ne. Amma a zo a ce an rubuta report, an kai cewa jihohin da suke shari'a ɗin nan sai an dakatar da su saboda su ne suka ce a yi wannan abin, da haka za a daina dokar wanda ya ridda a kashe shi da makamantan waɗannan abubuwan, wani dama can su abin da suke so a kai gare shi kenan, kuma sun san ƙarya suke yi. To amma an yi waɗannan abubuwan duk a tarihi. Idan Allah ta'ala ya rubuta a zamaninmu ne irin wannan abin zai faru, Allah jarrabe mu, to ba matsala ba ce, kamar yadda kuke cewa so be it. Ba abin da za a yi, ko ka ce a fasa musuluncin ko a fasa wani abu, ba abin da za a fasa. An gane? Yawwa, ka mutu akan hanyar musuluncin ya fi ma sauƙi, kuma shine daidai da ka je ka mutu akan wani abu. Naka dan Allah, ‘yan uwa musulmi, ku riƙi musuluncin nan da gaske, kar ku wasa da shi, tare da cewa kar ku zalunci kowa, kar ku zalunci kowa. Ba karantarwar musulunci ba ce kai zalunci ko ka ziga mutane a yi ta'addanci. Ba a yadda da ta'addanci ba. Kowa ya sani muna yaƙar wannan harkar ta Boko Haram da ta'addancin da bandits da meye kullum. Ba mu ba addu'a ake ba, Allah ya lalata lamarinsu, Allah ya ɗauke tasirinsu da kisa. Kuma su waye mafi girman victims ɗin wannan abun? Mu ne. An shiga masallaci an sa bom ko a cikin caja, a cikin abin nan power bank, a cikin menene, duk an kawo mutane, an fasa masallatai, an kashe ɗan adam, yau 50, gobe 30. Dukiya ta ƙare. Mutumin da zai je aiki ya samo abin da za a ci a gida, an kashe shi, an bar mata da yara, an ɗauke su an kai abin nan bayan gari a cikin tamfol, shekara 10 suna cikin irin wannan rayuwa. Su wane ne victims ɗin wannan rayuwar? Mu ne. To amma an je an kai ƙara cewa mu ne muke kashe waɗanda ba masu addininmu ba. Wannan kuma zalunci ne da insha Allah ta'ala Allah ba zai zalunci musulmi a kansa ba. Bi iznillahi ta'ala, ko me aka yi, tarihi zai zo ya wanke. Kuma dama musulunci ya saba shiga irin wannan abun. Yau fada nan an kashe musulmi, gobe an kashe musulmi, jibi an kashe musulmi, za a tsaya wata rana kuma kowa zai mutu. Babu wani ɗan adam da zai zauna a wannan duniyar, ko Kirista ko Hindu mai tsananin ƙiyayya ga addinin musulunci, ko ba Yahude mai son ya kashe jinin musulmi, duka wallahi ba wanda zai zauna a duniyar nan. Za su bar duniya irin yadda jakin gidansu ya mutu, da karensu ya mutu, aladensu ya mutu, to haka za su faɗi, za su mutu. Haka babu wanda zai zo ya zauna a duniya har ya tsammanin cewa tasa ce ita kaɗai, a shi kaɗai, tattalin arziki nasa ne, minerals ya kwashi kaza, ya kwashi kaza, duk za a zo a ƙari. Kuma wannan shine ke kwantar mana da hankali mu. Yawwa, wannan tuna ranar da za a yi maganin zaluncin masu zalunci shine babban abin da ke kwantar da hankalin musulmi. Amma inda irin tunaninsu ne na su ba su san komai ba sai duniya, ai da duk sai mu faɗi mu mutu saboda tsabar tsoro. Amma mun yadda da rana za ta zo, Allah ta'ala zai hukunci akan duk wanda ya zalunci wani, kuma Allah zai sa mutane kowa ya ɗauki sakamakon aikin da ya aikata. Wanda ya bauta wa Allah da tauhidi, ya yi imani da manzanni, ya bi su, ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen wannan zamani, kuma ya mutu akan haka, zai shiga aljanna. Wanda ya ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk ƙarfin mulkinsa a duniya, zai mutu, zai je ga Allah, kuma Allah zai ƙona shi.
An fahimci wannan abu? Wannan shine abun kwantar da hankali. Da haka kar a damu, amma dai wannan baya hana mai ta addu'a. Mai ta addu'a mu roki Allah ta'ala kintse-kintsen da aka yi don a zalunci wanda bai ji ba bai gani ba, muna roƙon Allah ya ɓata wannan kintse-kintse, Allah ya mai da sharrin su kansu, Allah ya hana su cutar da musulunci da musulmi. Malam ya daga hannu ya ce lokaci ya tintini, amma mu ina ne kamata mu tsaya? Yace wal wa'id fi takhallufi an qitalihim mutlaqan, da kuma narkon azaba da aka yi alƙawarinsa ga ƙin fita a yaƙe su. Wannan nassoshin duk jumhurin malamai sun kafa hujja da su akan cewa ashe an soke wannan dakatar da yaƙi a watanni masu alfarma. Wa bi annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qatala ahla at-ta'if, haka nan kuma sun kafa hujja da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi mutanen Ta'if, ya yaƙe su fi dhilqa'dati, a watan dhilqa'da. Kun ga dhilqa'da kuma yana cikin watanni masu alfarma. Yawwa, don haka sai suka ce wannan alama ce ko dalili ne cewa an soke wancan hukunci. Wa huwa min al-ashhurul hurum, kuma yana daga cikin watanni masu alfarma, don haka ashe an soke wannan hukunci in ji jumhurin malamai. Sauran zancen za mu ji shi gobe in Allah ta'ala ya sa muna da rai, mu karasa abin da wasu malaman suka ambata akan wannan mas'ala din insha Allah ta'ala. As'alullah tabaraka wa ta'ala an yahfaza ni wa iyyakum wa an yahfaza al-islam wal muslimin aina kanu, wa an yarfa'a darajata al-muslimin wa an yarfa'a qadrahum wa an yataqabbala minna al-a'mal as-salihah wa an yarzuqana ilman nafi'an. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.